Mata balle diya uwa ya Allah. Kuma kai ka kagi taurari har wata da hasken rana, Jalalu sarki Allah. Ni da fari sai na saka ilahu, kai ne ke bani, gani na zo Allah. Ƙara bani dama Allah na waƙe manzan Allah, mijin Khadija da Ramla. Ku zo mu waƙe manzan Allah mai gidan kowa. Ya Rasulu ni na bi ka, kalkin kai da ke yi wa baitoci. Rabbana ka ninka salati ka ƙarawa mai girma Rasulu sarkin saiti. Da alihi haɗa da sahabbai da auliya, na duba suna ga sun hau saiti. Sa Abubakar har Umar da Usman da Aliyu mukaji angon Fati. Har da Shehu na Tijjani da Jiyali har Barhama Shehu sirrin salati. Su ma sun bi manzan Allah mai gidan kowa. Shugaba salamu alaika, sallamar farko gani nan da baitocinka. So nake ka amsa mini sallama, na zo ni gidanka na ringa yin shidimarka. Ya Rasulu sarkin abuwa, ran da zan zo ni gaban ka na tadda diyarka. Mana mu bani malawiya mai isa da mutunci da martaba mai girma. Na riƙe kina nazima, ki ƙara ban baiwa. Ya Rasulu ni na bi ka, kalkin kai da ke yi wa baitoci. Mai faɗi barka ne muku tari, na zo da sabon baiti nake yi ma mai Allah. Dan babu wanda shi fa ya dace a yau sabon baiti haɗa salati jimla. Shi ne kaɗai ya zo da kamala, ya ɗauke duka jalala, yana kiran abi Allah. Wa za ya kai ka manzan Allah a duniya da kiyama fa ba kamar ka a jimla. Wa za ya kai ka manzan Allah mai gidan kowa? Ya mudan sirrin muku tari muzambilin labbaika nike ta maɗan baiwa. Mai surati Yasin da Tabara da Kausara ta muke rahama a ƙaran dewa. Almajiri nake a gidanka, da hidimarka na taso da Fadima na yiwa. Malami kake kuma baka karatu balle rubutu, in tarbiya ka baiwa. Kuma yanzu duniya ta bi ka shugaban kowa. Ya Rasulu ni na bi ka, kalkin kai da ke yi wa baitoci. Alkawi sannu matinu, kana da ƙarfin izza fa ka wuce kan kowa. Shi ne ilahu ya yi masa baiwar da ba kamar sa, ma'aiki ka bani sirri da yawa. Ni na bara a gidanka Rasulu, na zo gunka ka ƙara haske da yawa. Ni mai yabonka ne muku tari da Fadima Zahra'u, ka ƙara buɗi da yawa. Ni na zo ka ƙara ban kyauta ne shugaban kowa. Sannu sannu manzan Allah, na zo gabanka da baiti, ka ce da ni zo yaka. Mai Fadima ka tsaro baiti ka dinga yi, na ji ka ina daɗin ƙaunarka. Ga Fadima tana ta jiranka, ka zo da sabon baiti ka je ka karɓi rabanka. Shi yasa nake ƙaunar ku da Fadima da Rasula, wallahi ba ta makar ku. Wa za ya kai ma'aikin Allah mai gidan kowa? Ya Rasulu ni na bi ka, kalkin kai da ke yi wa baitoci. Sayyidul wara mai daraja da martaba da mutunci, kana gaban su Rasula. Duka annabawan Allah haɗa da Musa da Isa da Nuhu sun zo jimla. Sun zo suna faɗin ga ka tafe kana.
Zuwa bawa Rabbu mai isa daga Allah. Wane mutum da ɗan kayansa ya barka manzan Allah, akan ka na yi kamala. Na riƙe ma'aikin Allah mai gidan kowa. Babu malamin da ya san shi a duniya, na duba gaba ɗayan majimla. Kuma shi yake da sarki Allah ilahu, shi dai ne kwalli ya san shi manzon Allah. Kuma shi kaɗai ya ɗauke nauyi na duniya da kiyama, sannan kaɗai Abdallah. In ban da kai ma'aikin Allah, wa za ya ɗau nauyin mu ya kai mu har gun Allah? Ku zo mu gaida manzon Allah mai gidan kowa. Ya Rasulu ni na bi ka, kalkin kai da ke yi wa baitoci. Ya Rasulu ni na bi ka, kalkin kai da ke yi wa baitoci. Ya al'umma, mu kama salati ga shugaba, in mun yi guda a yo mana goma. In ko muka yi guda 10 cikin jalalu, Allah shi zai ɗari da ƙarin girma. In ko muka yi 100, Allah zai dubu gare mu, ku gane lamarin ya girma. In ko muka yi dubu da ma'aiki da mu muna nan tare a duniya da kiyama. Na riƙe ka manzon Allah mai gidan kowa. Jarumi kake daga Allah, ran Badaran Uhudu na ji ka kashe dewa. A ja da kai ma'aikin Allah, sanin ka yayi kaɗan, yanzu a zaman togawa. Kafurai na dama ai sun yi sun yi sun ƙyale ka, waɗansu sun zama gawa. Ai dole ne yi ma baitoci da jinjina da kirari gare ka sirrin baiwa. Kuma sallama wa manzon Allah mai gidan kowa. Ya Rasulu ni na bi ka, kalkin kai da ke yi wa baitoci. Na taho abin da na saba, gani na yi roƙo gunka ɗaha manzon Allah. So nake na je ni ziyara garin Maka da Madina na ganka manzon Allah. Amma sila ta yin begenka nake buƙatar haka ɗin gare ka manzon Allah. Ka wuce da wannan matsayi ɗan Amina ta kai ne majinginar albarka. Na zo ka ƙara min kyautar ka shugaban kowa. Fadima, salamu alaiki ya mai isa daga Allah, na zo ina gaishe ki. Sannu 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 da girma uwar sharifai, matar Aliyu ƙaran aiki. In tarera baitocinki dare da safe da rana dan ina ƙaunar ki. Ke kaɗai nake ƙauna Fadima, ki yarda na ganki ki ƙara mini kyautar ki. Yar Khadija baiwar Allah shugabar kowa. Ya Rasulu ni na bi ka, kalkin kai da ke yi wa baitoci. Fadima, ina da buƙata don ma'aikin Allah ki ɗauke nauyin wannan. Ni ina biɗar wata magana da ni da ke Zahra'u, ki tallafa mini haka nan. Ke riga da kin san komai na zuciyata da nufin abin da shi ne wannan. Ni ina biɗar rayu abin da shi ne daidai kalar irin sunnar nan. Na zo ki bani dan zakiya shugabar kowa. Wallahi Fadima, mai nema idan ya zo shugaban ki ba wahala zai samu.
Zahra'u domin sadaha Imamu. Mun san ki Fadima ba rowa, mai biɗa ya zo gunki Zara sai ya samu. Inda Rabbana na san ki Fadima, ki faɗa Maryama ni mai nema ne. Wallahi kin biɗa kin samu shugabar kowa. Ya Rasulu ni na bi ka, kalkin kai nake yi wa baitoci. A nan gurin nake so na tsaya na taka burki da yaba Rasulu mai albarka. Ba na gaza ba ne, zan huta na je na dawo wataran na ƙara yin labbaika. Mai Fadima Hadeja fa kenan da baitukan mai girma ɗaha ne mai Maka. Ɗan Hadeja ba bako ne ba yan uwa, ku fahimce ni na yaban mai Makka. Mai santa Fadima Zahra'u shugabar kowa. Sayyadi Balarabe, Allah ya ƙara jan kwananka, sannu dai maulanmu. Ka samu dukkanin wata hanya ta shugaba mai girma Habibu Ɗaha Imamu. Ka ce mu rinka marbaitoci da shiddima da salati ga shugabanmu Imamu. Rabbana ya dai saka ma ya kai ga gun Fadima Zahra 'yar gidansa Imamu. Mai zawiya na manzan Allah mai gidan kowa. Ya Rasulu ni na bi ka, kalkin kai nake yi wa baitoci. Ya Rasulu ni na bi ka, kai kalkin kai nake yi wa baitoci shugaban kowa. Ya Rasulu ni na bi ka, kalkin kai nake yi wa baitoci. Ya Rasulu ni na bi ka, kai kalkin kai nake yi wa baitoci shugaban kowa.